Taurarin mawaƙa. Kamar kullum da ku sabu sauraron shirin yakan zo muku kai tsaye daga tashar Alheri Radio FM DITV akan mita 97.7 FM Siro da ke nan birnin Kaduna kan titin Sambo Kulo zai dandalin Murtala Square. Har ila yau ni ne naku Abdulrashid Abdullahi Hasken Waƙa zan jagoranci shirin. Yau za mu tattauna da wani babban bakon namu ne da muka gayyato muku tare da yin masu sauraro. Yau za ku kalli rawa irin ta immigration officers sun kamo bakin haure. Kasan sun kamo bakin haure akwai wata rawa da sukan yi kamun su je office a yi bincike. Duk da cewa dai Hasken Waƙa ya fi ƙarfin su, yana da katin shi na ɗan ƙasa original wa plastic mai ATM. Saboda haka Awwal Aliyu GOC, Hasken Waƙa ya gagare ku, sai dai iya gani iya kyalewa, cikakken ɗan ƙasa ne. Amma muna da za mu kalli rawar kai in Allah da immigration officer, da fatan takalmi ba zai farke ba. To bari mu tafi ga babban bakon namu kai tsaye kafin mu fara samu immigration waƙoƙin da za su tattaka nan da 'yan mintuna. Da farko za mu so mu san cikakken sunan bakon namu da kuma takaitaccen tarihinsa.
To, a taƙaice sunana Safiyan Ahmad S Power, wanda aka fi sani da Tai Chi. Ni haifaffen cikin garin Kaduna ne a Anguwan Dosa.
A nan unguwan Dosa kenan kake a nan cikin birnin Kaduna. To kafin mu nisa a cikin shirin, Yes Power, ga ka mawaƙi, watakila ma ɗan fim, amma sai muka ji ka da sunan in China, Taichi. Ya aka ka samu wannan suna na Taichi tukunna kafin mu dulmiya cikin shirin? Ko duk tsananin waƙar ne da take fita?
A ita wannan sunan ta samo asali ne tun muna yara, muna ɗan zuwa gidan kallo haka. To duk lokacin da muka je gidan kallo, ni ina son kallon fim ɗin Chinese na wani actor Jet Li wanda ake ɗan kiran shi Tai Chi. To kaji.
Ai na ɗauka kai ma baƙin hauren ne. Ce to su GOC Awwal Aliyu ga fa ɗaya daga ciki, to wai shi Taichi, sai ku zo ku bincika mana shi ku ji shin ya aka ma yake zaune a garin ƙasar mu har ma yake waƙa. To ya aka somo ita wannan sana'a, ganin cewar kowane mawaƙi akwai yanayi ko kuma abin da ya burge shi ko abin da ya bashi sha'awa, ya yi sha'awar ya fara gudanar da ita wannan sana'ar waƙa. Shin kai me ya burge kai baka sha'awa ka fara wannan sana'a taku ta waƙa, ma'ana ya aka ka fara waƙa?
To gaskiya tsohon labari ne. Ni tun ina yaro nake waƙa. Ɗan waƙe-waƙe tun muna zuwa makaranta islamiyya haka aka yi, muna ɗan waƙe-waƙe na irin na islamiyya haka muka dawo gida ana yi. To da yake abunka na Bahaushe kuma mutum mai ɗan tunanin ƙirƙiran abubuwa da kanshi wani lokaci. To in na ji irin wannan waƙoƙin da muke a makaranta, ni ɗaya sai in nazari in ce, ah, to bari in gwada ɗan jujjuyawa da kalamaina na Hausa haka, in ɗan jujjuya wa'innan waƙoƙin na islamiyya. To da haka haka nake ɗan farawa tun ina yi wani lokaci in yi abun ya ɗan hau kan yanayin waƙar. Wani lokaci ya ƙi, in bar abun ma dai in bar shi kamar wasa. To har tun daga nan na samo ra'ayin waƙa.
Daga nan sai ka ɗunguma kawai cikin waƙa.
Eh.
To wace waƙa ka fara yi? Waƙar ka ta farko?
Wata waƙa ce mai suna Aisha.
Aisha.
Eh.
Wata ka wata Aisha ce ka waƙe kenan.
Eh. Eh.
To sau da yawa mawaƙa in muka tambaye su wace waƙa suka fara, daga kaji waƙar Jamila, waƙar Zainab, waƙar Bintalo da sauransu. Kai kuma gashi yanzu ka ce da waƙar ka ta Aisha ka fara. To ita wannan waƙa ta Aisha, me musabbabinta ko kuma dalilin aiwatar da ita ta zamanto ita ce waƙar ka ta farko?
Kawai soyayya ce, lokaci ita ce budurwata ta farko. Lokacin da yake inda na ga ma ina ɗan jujjuye-jujjuyen waƙa haka na islamiyya. To lokacin da na fara cewa bari in yi waƙar da zan je in buga ta da kaina, in ciro ta a matsayin Ehe.
Ga kuma Aisha kuna tare. Wata ka bari dai ka fara gwadawa daga gida. Amma ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba amma sai daga gida dai aka fara.
Yauwa.
To su da yawa mawaƙa za ka ga idan wasu sai sun shigo sana'ar waƙar, wasu kuma ƙila kamun su shigo sana'ar waƙar suna da iyayen gida. Wasu kuma duk lokacin da muka tattaunawa da su sukan bugi ƙirji da cewar su ba masu da iyayen gida kwata-kwata a harkas. Duk da cewa shirin Taurarin Mawaƙa yana kallon duk wani wanda zai shigo ta harka ya ce baya da uban gida, sai muke kallon kamar.
Ma ba aikin zai yi ba. Domin a rayuwa ta duniya yau, ko a harkar siyasa yanzu ta zamani ka kalle ta, za ka ga sai da ubangida ake kai gaci. Haka kowace sana'a kila sai ka jingina jikin wani. Amma wasu da yawa za ka ji sun ce su ba su da iyayen gida, suna alfahari da wannan abun, ko burgewa ne ko menene ko kuma isa ce, za ka ga su ne iyayen gidan kansu, su ne kuma yaran kansu da sauransu. To ba mu sani ba kai ma ko baka da ubangida. Shin kai kana da ubangida wanda ya zame maka tsani kafin ka shigo ita wannan masana'antar, ko bayan ka shigo ita wannan masana'antar, ko kai ɗin ma hakan take baka da ubangida?
To gaskiya ni ma zan iya cewa hakan take. Akwai iyayen gida sosai a wannan harka wanda kai daga ji ka san cewa manya ne sun sha kwana. To amma irin ubangida wanda za a ce kana zaune ƙarƙashin shi a studiyon shi kana koyon aiki, in kai kaza ya ce ba haka ba kaza kaza. Gaskiya ni ban da shi.
Da ubangida tana ƙila ba dole sai ka zauna a kusa da shi ba. Ƙila ba mamaki yakan taimaka ma ta wasu abubuwa. Ƙila ma wani ma za ka ga mai gidan shi ba ma harkar sana'ar waƙar yake ba, amma yakan ba mawaƙi tallafi ta yadda zai aiwatar da ita sana'ar, walau yanayi na kuɗi ko kuma shawarwari da sauransu. Kuma ko da a cikin ita sana'ar ƙila ko da wajen rubuta ta za ka ga wani yakan tallafa yadda za a zaƙulo kiran waƙar ma da baitukan da sauransu. A taƙaice dai kai ma baka da ubangida. To alhamdulillah, duk da cewa baka da ubangida kuma tana iya yiwuwa a matsayinka na mawaƙi, duk da ya kamata mu ji, kafin mu tambaye ka shin kana da yara waɗanda suke zaune ƙarƙashinka, za mu so ma mu ji tukuna. Aƙalla za ka samu shekara nawa a cikin ita wannan masana'anta?
Gaskiya zan iya samun shekara kaman 14 haka ko 15.
Shekara 14 zuwa 15 a cikin ita wannan masana'anta. To a matsayinka na daɗaɗɗen mawaƙi wanda aka ce shekara 14 zuwa 15, ko yaron da aka haifa ko yarinya da aka haifa daga shekara 15 a yanzu, kai ka san ba yau ba ne ba. To aƙalla za ka samu waƙoƙi kimanin guda nawa daga wancan lokaci da ka fara gudanar da ita wannan sana'ar waƙa ya zuwa daidai yanzu da muke tattauna da kai, aƙalla za ka samu waƙoƙi guda nawa?
To gaskiya akwai su da yawa. Wasu ma in na yi irin na biki ne haka ko suna, to in na yi sun suka tafi gaskiya ina cire su a lissafi. Sai dai wataran in na ji unexpected haka.
To akan ƙyasta a ce aƙalla ina da waƙa kaza. Ba mamaki aƙalla a matsayin ka wanda ya kai shekara 14 ko 15, ƙila kana da guda 1000 ko 2000 ko 3000 ko guda 500, ko ƙasa da haka ko sama da haka. A ƙyastawarka yanzu kai idan ka kalla duka waƙoƙinka, duk da cewa mawaƙanmu na arewa, musamman mawaƙanmu na zamani na fina-finan Hausa ko kuma waƙoƙin siyasa, ba sa kamantawa kamar yadda wasu mawaƙa suke. Idan ma muka ɗauki Indiyan, ganin cewar ma Indiyan muke kwaikwayo a waƙoƙinmu na Hausa, za ka ga su mawaƙan Indiya kusan kowace waƙa idan suka yi za su rubuta yawan mintinta, baitukanta a rubuce su aje saboda tarihi, ranar da aka yi ta, kai har ta wanda ya compose, ma'ana wanda ya kiɗan da yarinyar da aka yi aikin da ita, duka za su rubuta. Shi yasa za ka ga su idan aka zauna da su aka tambaye su waƙoƙi nawa gare su, za ka sun ce waƙoƙinsu kaza. Kuma idan ka bi dalla dalla aka je aka lissafa, za ka ga ba a wuce haka ɗin ba. To saɓanin mawaƙanmu na nan Najeriya ko kuma na nan arewa wanda abun alfahari ne, ko kuma shawara muke ba su, ya kamata a ce suna aje record na waƙoƙinsu. Wani ma in yi waƙar ƙila hatta takardar waƙar ina ga sai dai tafiya bata a duniya, amma tana nan a aje a rubucenta. Amma nan arewa za ka ga wani inda ya rubuta waƙar daga studiyon, a nan ma studiyon take ɓacewa takardar.
Gaskiya ne.
To aƙalla za ka samu waƙa nawa?
Gaskiya hana ƙarya dai in ce 40.
Guda 40. To a cikin waƙoƙin nan naka guda 40, kukan yi wani abu a matsayinku na mawaƙa, kukan keɓe wata waƙa domin ta zamanto wadda ta zamanto gagara gasa a gare ku, ƙila ma ga masoya, wanda kuke kiranta cewar ita ce bakandamiya. Shin a matsayinka na mawaƙi kuma wanda aƙalla ƙasara kana da waƙa kimanin guda 40 wanda kai a cikin waƙar na 40, wace waƙa ce ta yi zarra a gare ka wadda za ka iya kallonta ka bugi ƙirji da cewar ita ce bakandamiya?
Akwai wata waƙa guda ɗaya da nake mata take da masoyi ne ko kuma mayaudari ne. To wannan waƙar ina ko dai ina son wannan waƙar. Don ko da yaushe yana da wuya a waye gari ban saurari waƙar ba.
To me dalilin me yasa ka fi son ita wannan waƙa ta zama bakandamiya? Shin akan me aka gina ita wannan waƙa? Me take karantarwa?
Ita gaskiya labari ne na wani soyayya tsakanin saurayi da budurwa. Aka yi soyayya mai shaƙuwa sosai. Sai aka samu akasi da ita yarinyan, har dai dalilin Akasin da aka samu yarinyar ta rasu. Kuma gashi ta ba shi kuɗi da sunan ya kawo gidansu.
Domin ya aure ta.
Eh, saboda babanta ya matsa mata akan Yauwa, saboda tsananin son da take mai, ba ta son a yi mata auren dole.
Ta kuma saboda tsananin so.
Babanta ya ce idan ya yi tafiya ya dawo ba ta fidda miji ba, zai samu wani cikin abokan shi ko kuma dai wanda kawai ya ra'ayi ya bata.
To alhamdulillah, masu sauraro, da fatan kuna biye da mu sannan hankali a cikin shirinmu na taurarin mawaka, inda yake zama kai tsaye daga tashar Alheri Radio FM DITV a kan mita 97.7 FM 0 da ke nan birnin Kaduna kan titin Sambo Club yamma da dandalin Murtala Square. Lambar wayar da za ku turo mana saƙonni kai tsaye ita ce 07063897056, 07063897056. GOC ko kuma ce Awwal Aliyu GOC tare da Abdullahi Baban Husna a Tela da ke mashigar Hayan Banki, da fatan kun shirya tsaf domin gwangwajewa, domin taka rawa. Sai dai kafin mu je wurin rawar da immigration za su taka mana, domin yanzu za mu fara ta immigration ne kafin mu je ta teloli insha Allah, domin mu ga yadda za a yaga boot. Kuma ina nan zuwa har cikin immigration, dan na kamar yadda na faɗa ma duniya cewar ba yadda za su yi da ni, ina da kati na ɗan ƙasa original plastic na ATM. To bari mu dawo gare ka kafin mu tafi mu shakata. To kana da wasu wanda kake kallon cewar yaranka ne, su kuma suna kallon ka a matsayin mai gida a yanzu haka, a matsayin ka na da ɗan mawaƙi?
Gaskiya ne, akwai su gaskiya. Amma sai dai ba wai suna zaune ba ne a ƙarƙashina, a ƙarƙashin kulawa na, amma kuma suna zuwa neman shawarwari na akan duk abin da za su yi a game da harkar waƙa.
Wato akwai su. To ta ɓangaren tallafi, kakan tallafa musu da shawarwarin ne koko akwai wasu abubuwa daban-daban wanda mawaƙi yake buƙata ganin cewar zai ginu ko kuma ya ginu, ita kanta waƙar ta ginu ya ɗakan kafafunsa? Akwai wani tallafi da kake ba su bayan wani shawarwari musamman na dirhami? Ba mamaki yaro ila ya rubuta waƙar zai je studio, ka san harka ce ta kuɗi, kuma ila kuɗin yana da rabi ko kuma ba su kai rabi ba, ya zo wurin mai gida. Shin kakan ba su irin waɗannan tallafin ko?
Gaskiya ne, ina ba su sosai. Dan a yanzu halin da ake ciki ma akwai wasu videos ɗin wasu waƙoƙi da za mu fara. Ina tunanin kuma nasu ne ba nawa ba. Ina tunanin kusan ni zan ɗauki musu nauyin Mm.
Nauyin ragamar gudanar da shi wannan album.
Eh.
To alhamdulillah, Abdulsalam Musa, bari mu dawo gare ka, ka sa mana ɗaya daga cikin ire-iren tsarabar da mawaƙin namu ya zo mana da su, wato S Power. Awwal Aliyu GOC, ga kiɗa nan, ga kuma rawa, ga kuma 'yan kallo masoya. Bari mu koma immigration officer headquarter da ke nan birnin Kaduna domin mu kalli rawa da kuma gada ta immigration officers. GOC, gare ka. Abdulsalam, kai muke.
Ta yi halinta, ya zana yi? ‘Yan uwa, wannan waƙar ci gaban masoyi ne ko kuma mayaudari ne? Ku saurara lafiya. Masoyi ne ni ko kuma yaudari ne ni, ku taya ni duba na yi abin da ya sani damuwa. Allahu da kai na dogara, taimake ni ka ban gudunmawa. A ƙarshe na yanke shawara, in je in sanar da gimbiya halin da nake na damuwa. Ba tsimi babu dabara, na shiga kuncin rayuwa. A take wayanta na kira, na zayyana duka damuwa. Allah sarki masoyiya, ta ce mini babu damuwa. Ai tana da waɗansu kaddara, za ta sayar ta ban gudunmawa. Keken ɗinkin ta ta sayar, ta haɗa da wayanta ta sayar, ta haɗa kuɗaɗe mai yawa. Ta bani ta ce mini ɗan uwa, cikin suka ware na gaisuwa. Na karɓa na nuna shukura, godiya ta na yi wa ‘yar uwa. Kin taimake ni a rayuwa, Allahu ya ƙara sutura, ya daɗa mana so da shakuwa. Muka yi sallama na zo gida, kuɗin nan na ba su garkuwa. Muna ta jiran mahaifinta ya dawo a tura gaisuwa. Kwatsam sai rashin lafiya ya kama min mahaifiya. Abin har ya kai ga kwanciya, allurai da ƙarin ruwa. Ni bani da sile ko ɗaya, sai wanga kuɗin na gaisuwa. Magunguna da su na saya don ceto lafiyar uwa. Kwanaki kaɗan muna ta jinya sai Sauƙi ya yi samuwa, hankalina ya yi kwanciya. Wataran sai ga kiran waya, sai na ga lambar gimbiya. Muka gaisa ni da masoyiya, ta ce baba dai tun jiya ya dawo ya huta gajiya. Ya ce ka sanar da manya su zo auren mu a shirya. Sai na yi ajiyar zuciya, na ce mata babu matsala. Hankalina ya dugunzuma, ta faru an yi an gama da kuɗin nan nata na hidima. Mai sauraro in gaya ma, kwana 5 suna jira, magabata na ba su zo ba. Wanda ya yanke shawara zai mata aure ba da ni ba. Nan ta suma rashin lafiya, na shiga rudi da fargaba. Aka kai ta gurin likita, binciken likitoci ya bayyana ta samu bugu na zuciya. A taƙaice in yanke magana, sanadi na barin ta duniya. Wayo ni kai cuna, matsayi na nake ta tambaya, masoyi ne ni ko kuma yaudari ne ni?
To alhamdulillah, barkamu da dawowa, barkamu da shaƙatawa da wannan waƙa da muka saurara daga bakin babban bakon namu, ko kuma ce superstar, architect, lawyer, barrister, amma na waƙa S Power. Wannan waƙa da muka saurara waƙa ce mai ratsa jiki, ta rangaji ce. To GOC, wannan waƙa ta rangaji ce, ba ku yi rawa ba, za ku yi rawa. Saboda haka duk wani mai jin kansa immigration ne kuma ya iya rawa, saboda haka GOC sai ka rubuta mana sunayen shi. Muna nan zuwa headquarter insha Allah za mu sanyo waƙoƙi domin a cashe, za kuma mu sa kofi insha Allah. Kuma commandant na Kaduna shi zai ba da kyauta daga dukkan wani immigration officer da ya iya rawa, ya iya cashewa.
Eh.
Sannan kuma sai ba za mu ba shi kofin ba sai mun ji mutum nawa ya kamo mana wa'anda ba 'yan ƙasa ba, don mu tabbatar aikinsa na tafiya daidai. To jama'a, lambar wayar mu ita ce 07063897056, 07063897056. Abdullahi Baban Husna Tela, muna ma fatan alkhairi, musamman irin soyayya da kake ma tashar DITV Alheri Radio da kuma shirin taurarin mawaka. To Esfa, mun dawo, za kuma mu dora daga inda muka kwana. Kowane ɗan adam a rayuwa yana da buri. Akwai abin da yake buri. Hausawa kan cewa wai ɗan adam mai rai da buri yakan koma ga Ubangiji. Wani duk ɗan adam da ka sani yana da buri, kuma zai wahala a ce ya cika burin shi gaba ɗaya kamun ya bar duniya.
Haka.
Shin menene babban burinka a cikin ita wannan masana'anta?
To, ni babban burina a wannan masana'anta ita ce idan na yi waƙa ina son in ji ta ta shiga ko'ina. Ko'ina ana jin ta, ana yabawa.
Ta ratsa duniya kenan. Wata ko zamanto ko ina ka zagaya, ya zamanto waƙar ma ta je inda kai kila har ka koma ga Ubangiji ba za ka je ba.
Yauwa.
Dan a yanzu haka ma na san waƙoƙinka sun tafi wani wuri wanda kai kila ma baka taɓa ma sanin hanyar garin ma da suka je ba.
Yauwa. Wallahi. Sosai.
To alhamdulillah, wace irin dangantaka kake da ita musamman tsakaninka da sauran mawaƙa? Akwai wata kyakkyawar alaƙa tsakanin da kai da sauran mawaƙa ko dangantaka?
Eh, gaskiya akwai ta sosai. Saboda duk inda zan je waƙa za ga in ba wai zuwan farko ba, duk sanda na koma za ga an san juna, ana marhaban da ni ana.
Wato dai kai na kowa ne kenan.
Yauwa.
To alhamdulillah. To bayan dangantaka ko alaƙa da sauransu, akwai bambance-bambance. Ƙila wancan da wancan ya bambanta ta can, wancan wancan ya bambanta ta can. Shin wane irin bambanci kake ganin a matsayinka na S Power mawaƙi kuma mai kallon nasarori a gabansa? Shin kana da wani bambanci ne tsakaninka da sauran mawaƙa?
Gaskiya ba wani bambanci, sai dai kowa da yanayin irin pattern ɗin waƙan shi.
Wato bambancin kenan.
Yauwa, a tunanina ba.
Kowa da yadda wani in ya shimfiɗo ta ya kwararo ta daga ƙasa har sama, wani kuma in ya zo ya tsaya tsakiya, wani kuma ya tazarce, wani ma ba zai zo tsakiya ba.
Yauwa. Yauwa. Yauwa.
To alhamdulillah. To S Power, kana da kamfani naka na kanka ne ko a'a kana ƙarƙashin wani kamfani ne?
Gaskiya ban da kamfani, amma ina zuwa dai in zan yi aiki ina zuwa in yi ayyukana a duk inda na so.
Wato duk inda ya dace za ka je ka yi aiki, amma ba ka riga ka yi kamfani ba.
Eh, na so in yi kamfanin kwanaki to kasancewar ni ina ɗan yawan tafiye-tafiye haka. To na yi tunanin in na buɗe wani lokacin ina iya tafiya in wata 5 bana nan, sama da haka ma. To ka ga.
Saboda yanayin tafiye-tafiyenka kenan.
Yauwa.
To alhamdulillah. To ita rayuwa ba yadda ba ta juyawa.
Kamar yadda muka sani, Hausawa kan cewa wai hannun da ya ƙirga riba wata rana shi zai ƙirga a faɗuwa. Wane irin nasarori ne S Power kake kallo a matsayinka wanda aƙalla ya kai shekara 14 ko 15 a cikin ita wannan masana'anta? Me kake kallo, wasu abubuwa kake kallo ko ka kalla wanda za ka iya bugun ƙirji da cewar wannan nasarori ne, kuma nasarorin nan ka same su ne ta dalilin ita wannan sana'a?
Waƙa. Gaskiya ne. Akwai nasarori gaskiya da yawa. Don tun da yau, tun da ina yin waƙa kawai daga ni sai ni in sa ta a wayana kawai in saurara in ji ni kaɗai. Har ta zo ga in na yi za ta shiga cikin gari, ana nema na yi na biki a biya ni. Sannan al'umma cikin gari na samu mutane mabiyana masoya, in na yi waƙa za a rinƙa tambaya na, "Ka wane ba kai sabuwa ba, muna son waƙoƙinka kaza kaza." Kaga wannan ma wata nasara ce. Ina jin daɗin hakan sosai.
To, saɓanin haka akwai kuma ƙalubale, ma'ana matsaloli. Daga lokacin da ka fara gudanar da ita wannan sana'a ya zuwa daidai wannan lokaci da muke tattaunawa tare da kai, shin me kake kallo a matsayin matsala wanda ƙila kake kallon shi ya tare maka gaba? Ƙila kuma wasu matsalolin an riga an warware su, wasu kuma gasu ana kallon su an hau hanyar warware su. Shin akwai wasu abubuwa da kake kallon matsala ce a cikin ita wannan masana'anta taku wanda kake kallon matsala?
Eh, gaskiya akwai matsaloli. Ba inda za a ce ana samun nasarori ba za a fuskanci matsaloli ba. Amma daga ni dai gaskiya bani da wata matsala zan ce gashi wai wannan wata damuwa ce wanda dalilin waƙa ce ta hana ni sakat. A'a, gaskiya ba, ni ban da wannan. Saboda in na je wurin waƙa nayi waƙa na, barin wurin nake in koma in cigaba da wasu harkokin na. In ka ganni a studio waƙa na je.
To alhamdulillah, ganin cewa ita wannan sana'a tana buƙatar kuɗaɗe domin aiwatar da ita. Musamman na farko idan mawaƙi bai da abin hawa, ƙila idan zai tafi studio ƙila ko dai ya ɗauki, in wayan shi ya fara kauri za ka ga ya ɗauki drop ɗin keken napep zuwa studio. In kuma sai a hankali ne ya tare keken napep na ciki su matsa mai, shi ma ya biya 50 ko 60 ya ƙarasa zuwa studio. Sannan dole ka tanaji ɗan abin da za ka ci bayan ka biya kuɗin studio da sauransu. Kuma in ka je can ma ƙila abokiyar aikin da za ta taimaka maka ita ma tana jira ka biya ta haƙƙinta. To ganin cewar abubuwa ne dai ga su nan, sai ka biya kamfanin su kansu, hatta CD nan sai ka saya wanda za ka sa waƙar a ciki. Kuma hidima ce dai ta kuɗi. Shin S Power, akwai wata sana'a da kake aiwatarwa a gefe domin tallafa ma ita wannan aiki ko kuma ce wannan sana'a taka ta waƙa? Ma'ana dai kana yin wata sana'a bayan waƙa ko kuwa a'a kacokan kawai ka dawwama ka dogara ne da ita wannan waƙa, dukkanin wasu hanyoyin kuɗaɗen shiga ta hanyar waƙa kawai kake samu?
Gaskiya ina da ayyuka da yawa da nake yi sosai. Wani aikin ma sai an kira ni an ce ka zo za ka yi abu kaza, sai in tuna ina yin aikin. To kaga ba wai sai ta waƙa ko ta ina.
Wato akwai hanyoyi daban-daban kenan.
Eh, akwai hanyoyi daban-daban gaskiya.
Ƙila ma kana designing ɗinki da sauransu ga su nan dai. To koma dai menene, ita rayuwa dama haka take. Dole a Hausawa na cewa wai hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. To S Power, ganin cewar hannu ɗaya baya ɗaukar jinka, kamar yadda Bahaushe ya ce duk abin da mutum ɗaya zai yi idan mutum biyu zuwa uku suka haɗu suka aiwatar da shi, to haƙiƙa za ka ga nagartar shi ma zai ɗara na wancan wanda mutum ɗaya ya yi. Ma'ana, sai muke kallon mawaƙa kamar yanzu suna zaune kara zube, babu ƙungiya wadda za ta haɗa kawunan su gaba ɗaya. A ce da wanda yake Katsina, wanda yake Kaduna ko wanda yake Kano, duka suna magana da yawu ɗaya ne. Bari ma mu aje wasu jihohi, mu dawo nan jihar Kaduna. Ya kamata a ce akwai, kuna da wata ƙungiya wadda take ƙwara ɗaya ce a jihar Kaduna ta haɗa kawunan ku gaba ɗaya. Duk da mukan bi muna kallon yadda kuke gudanar da harkokinku a cikin ita wannan masana'anta, da yadda kuke waƙoƙin, da yadda kuke mu'amalar ku. Shirin tauraron mawaƙa zai iya rubuta littafi akan mawaƙan jihar Kaduna gaba ɗaya cikin kwana 2, musamman saboda yadda muka saba da ku kuma muke bibiyar ku.
Haka ne.
Shin kana da wata ƙungiya wadda kake zaune a cikinta? In kuma ba ka da ƙungiya ko kuma ba ka yin ƙungiya, me dalilin da ya sa ba ka yin ƙungiya?
Gaskiya babu wata ƙungiyar da ni nake ciki. Gaskiya babu, amma ban cire tsammanin dai zuwa nan gaba zan samu wata ƙungiya haka. Dan na ga akwai ƙungiyoyin da irin, me suna wancan ƙungiyar na Ala.
Wato ranar mawaƙa.
Yauwa, irin na ga ƙungiya ne mai kyau, akwai alkhairi a ciki kuma da manufa mai kyau aka kafa ta.
To amma kana ga zama ba tare da ƙungiya ba, Zai iya haifan ma wasu mawaƙa waɗanda su har gobe har jibi ma ba su yarda da ƙungiyar ba. Su sun fi yarda a ce da Mati da Talle sun haɗu su biyu sun yi ƙungiya, da Jibo da Sallau su ma can ɓangaren sun yi ƙungiya, a Olatunji da Baban Kausar ƙila su ma da tasu, a Umar Ɗan Hausa Sani Chairman da tasu, Ala da El Ma'az da tasu. Shin kana ga bai fa a zo a ce an haɗu wuri ɗaya ba an yi ƙungiya? Kana ga zama hakan a warwatse haka a faffashe, kana ga zai haifa ma ku mawaƙa ɗa mai ido kawai?
Ina ko kaɗan. Gaskiya ƙungiya ita ce abu mafi dacewa, ba ma a waƙa kaɗai ba, ko me aka ce yau kuna da ƙungiya, kuna da shugabanni wanda ko menene za su shige muku gaba, to za ku fi samun alfanun wannan harkar da kuke yi.
To alhamdulillah, masu sauraron, lambar wayar mu dai 07063897056, 07063897056. A tabbata an turo mana saƙonni ingantattu waɗanda za mu iya karantawa, ba waɗanda za su karanta mu ba. Kuma ai wani rubutu dalla-dalla. Idan ka ga ba mu karanta saƙonninka ba, saƙonka ba, to ɗaya cikin biyu: ko dai wajen rubuto saƙon ka rubuto shi a yamutse yadda ba zai karantu ba, ko kuma ka sauka daga kan maudu'i da muke tattaunawa da shi, kuma rubutun saƙon naka ya zo mana kai tsaye ba tare da kushe ko shagube ba. Insha Allahu shirin Taurarin Mawaƙa a tsaye yake domin baka amsoshi idan har tambayar ta biyo ta kan Taurarin Mawaƙa. In kuma tambaya ce wadda ka yi ma babban bakon namu kai tsaye, za mu miƙa mashi tambayar domin ya amsa maka insha Allahu. To S Bawa, har yanzu muna ta ɓangaren kare. Idan muka kalli ita wannan sana'a taku ta waƙa, muna kallon waƙoƙin kamar sun kasu kashi daban-daban. Akwai waƙoƙi da kuke kira waƙoƙin jan girki, ma'ana waƙoƙin siyasa na jan girki, irin wanda su Olatunji suka saba. Kullum suna hanyar Abuja, hanyar Kano ko hanyar Gombe da su Umar Ɗan Hausa domin jan girki. Akwai waƙoƙi irin na su M Sharif, irin su M Inuwa na shiga fulawoyi na soyayya da sauransu. Akwai waƙoƙi irin na su Malam Yahaya, su Alan Waƙa, irin waƙoƙi ne na faɗakarwa, su kuma ta nan ɓangaren suka fi jajircewa. Akwai kuma waƙoƙi na zamani, musamman mawaƙa na yanzu matasa masu tasowa 'yan shekara 14, 15, 17, 18, Hausa rappers, wato mutum da muke kira shinkafa da wake. Akwai kuma waƙoƙi waɗanda da daɗewa dama ana aiwatar da su tun a can can baya, ma'ana waƙoƙi irin na yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ake kira da waƙoƙin yabo. To ga su nan dai sun kasu kashi daban-daban. Wasu mawaƙan zaka ji idan muka yi musu tambaya za su ce ai kowace waƙa su suna aiwatarwa. Wasu kuma mawaƙan zaka ji sun ce a'a, ni mawaƙin siyasa ne kawai, bana waƙar soyayya da sauransu. Wani kuma zai ce a'a, shi mawaƙin yabo ne, waƙar yabo kawai yake aiwatarwa. To kai ta ɓangaren ka, kakan aiwatar da dukkan kowace waƙa ne ko kai ma akwai wani ɓangaren waƙa da ka fi jajircewa?
Gaskiya ni ma hakan ne, kowanne ta samu ina yi.
Wato har waƙa aljanu kenan.
Gaskiya sai dai in ban zauna ba.
To sai daga aljana da ke riga sakaji har waƙar aljanu yana yi. Saboda haka aljanan nan taka, na gaya ma tuntuni Sa'idu Mai Aljana ka turo da abun miya ga mawaƙi, ka ci ko lalita ka zo ka samu mawaƙi. Gashi har waƙa aljanu yakan yi waƙe ma aljanar. Sai dai aljanar Sa'idu Mai Aljana mu sani ba budurwa ce, tsohuwa ce, bazawara ce, a'a ya take ba mu sani ba. Kila sai ya kawo ma waƙar zai gaya ma ko wace ce. To Sa'idu Mai Aljana, muna nan muna jiran ka da waƙar aljanarka. To bayan wannan akwai abokan aikin ku na sana'a, ma'ana matan da kuke gudanar da ita wannan sana'a taku ta waƙa. Za ka ga wasu mawaƙan a kowane lokaci akwai mawaƙiyar da suka jajirce ko kuma suke ganin in ba da ita ba ma ko sun yi aikin ba zai karɓu ba. Wasu kuma za ka ga sun ce a'a, su kowace mawaƙiya suna yin aiki da ita. Saɓanin wa'ancan da za ka ji sun ce a'a, su fa waƙa in ba Kandala ba to maganar gaskiya sai ko da Kandala ta yi tafiya sai Kandala ta dawo za su yi ita wannan waƙar. Kamar Olatunjin Waƙa wanda shi in ba da Fati Khalil ba, shi sai ya yi waƙa. Ba don ma shirin Taurarin Mawaƙa ya taka mai birki ba, cewar Fati Khalil ta tafi hutu ta ɓangaren yi ma Olatunji waƙa na shekara guda. Dole duk da aka ji ta yi akwai tara a gare ta, akwai tara a gare shi. To ya kake kallo? Kai ma kana da wasu mawaƙa ne mata wanda ka keɓe cewa lallai lallai sai da su za ka yi aikin waƙa, ko a'a kana wancan ɓangaren na cewa duk wadda ka tabbatar ta iya waƙa kuma za ta yi maka waƙar kamar yadda ka rubuta waƙarka, ya abin yake?
Gaskiya ne. Ni na zo yin aiki wani lokaci ina kiran wacce na san muna dangantaka haka, na san ta riga ta iya. To in aka samu akasi na zo Ban same ta akan lokaci ba, ina iya nemo duk wanda ta samu in dai ta zan shawarci a wurin a studiyon. Zan tambaya suna da wata mawaƙiya wadda ta iya sosai? Suka ce eh akwai, in ce to ba a kira min ita.
To alhamdulillah, to ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah da 'yan daƙiƙoƙi za mu koma wajen Abdulsalam mu shakata. Sai dai kafin mu koma ga Abdulsalam da za mu ƙara ɗan tattaunawa. Awwal Aliyu GOC Migration Officer da ke nan headquarter Kaduna, muna ma fata alkhairi, duk da cewa muna ta miƙa Hassan Soja godiya da lokacin da shi Awwal zai tafi training. Gaskiya muna ta hawaye, ofishin Jarumai da Gora na hayan banki suna hawaye, shi ma yana hawaye, musamman ya tuna zai tafi gashi ko kuɗin garin rogo bai da shi kuma nesa ne. To su Hassan Soja dai suka tallafa nan ofishin Jarumai da Gora, mai kuli kuli, mai siga, mai magi, mai gishiri. Hassan Soja, muna ma godiya da ka ba da rabin buhun garin rogo ma Awwal Aliyu GOC lokacin da zai tafi immigration. To Awwal, tun da ka dawo yanzu har ka sa kaki, Abdulsalam, bari mu je mu ƙara koma immigration officer wajen GOC Awwal domin taka rawa. Ɗazu Abdulsalam ya sa mana waƙa ne ta rangaji, yanzu kuma kila zai sa mana waƙa ta casha. Mu so muke yau mu ga duk ƙarfin boot na immigration office, mu tabbatar an kashe koda takalmi 50 ne. Abdulsalam, gare ka.
Allah ya ji kanki da rahama. Allah ya gafarta miki. Na gode. Masoyi ne ni ko kuma yaudari ne ni, ku taya ni duba na yi abin da ya sani damuwa. Ku ji labari na 'yan uwa, a Kaduna nake rayuwa. Wata rana da bani mantuwa, na shirya zani kasuwa, na yi gam da katar da budurwa, kyakkyawa fara doguwa. Kallo ɗaya na yi wa 'yar uwa, sallama ɗaya na yi wa 'yar uwa. Assalamu alaiki 'yar uwa, ki amsa mini 'yar uwa, na zo da batu na ƙaruwa. Soyayya ce, soyayya ce na zo da shi, dan Allah kar ki fushi, ki ce mini kin na'am da shi, in kin ki ni yau nai rashi, sai ta ce mini tai na'am da shi. Yau da gobe a kwana a tashi, soyayya ta yi armashi, zukata sun yi taushi, soyayya ta yi nisa, ko da yaushe muna ta yin waya. Ku saurare ni yan uwa, ku yi saurare da natsuwa, soyayya na ta karuwa, so mai samar da garkuwa, shine jigo na rayuwa, so mai daɗi kamar ruwa, in ka sha shi kayi gamsuwa, abin kallo da sha'awa, in ka gan mu mun dacewa, tunda na yi gamo da yar uwa, yanzu bani da wata damuwa, ita ma haka ta yi kamuwa, soyayya na ta hauhawa, sannu sannu duka yan uwa, maganar nan na ta hauhawa. Mun samu ƙarfi na gwiwa daga gun kowa da kowa. Wata rana na ci kwalliya, na je ni gun masoyiya, muka gaisa ni da gimbiya, na ce kina lafiya, sai ta yi ajiyar zuciya. Na ce me ke faruwa? Ta ce akwai damuwa, babana ya ce mini in fito da miji da gaggawa, in ya dawo daga tafiya zai mini aure da gaggawa. Kai ni na saka a zuciya, in ka bar ni zan zautuwa, ni da kai mun kulla alkawar rabuwar mu sai mutuwa. Ka je ka sanar da manya maganar aure tasowa, magabata su yi shiryawa, in baba ya yi dawowa su zo da kuɗi na gaisuwa, asara na mina zuwa, ko ba haka ba dan uwa, kai shiru ko da damuwa. Na numfasa na kalle ta, na ce mata babu damuwa, zan shaidawa yan uwa maganar dan su yi shiryawa. Muka yi sallama da gimbiya, na koma gida da gaggawa, zuciyata na ta zambarwa, in ka gani babu natsuwa, zahiri ina Kasance ɗan talakawa, iyaye sun manyanta, ga ƙanne masu tasowa, ni nake ɗawainiya da su, faɗi tashi yayi min yawa.
To a gaida Abdulsalam da ya sa mana wannan faifai da muka saurara. Masu saurara, fatan za ku ci gaba sauraron tashar Alheri Radio FM da ya kibi akan mita 97.7 FM Siro da ke nan kan titin Sambo Close, yamma da dandalin Murtala Square a Kaduna. To Esfa, mun shakata mun dawo, duk da cewa yau na ga wani, na haɗu da wani tsohon mawaki wanda akalla zai samu shekara 25 zuwa 30 a ita wannan masana'anta, wata ko Malam Ra'is. Malam Ra'is shi ma mawaki ne. Wata rana insha Allah za mu gayyato shi domin mu ji irin gwagwarmaya lokacin da yake cin tuwon uku naira 20 a tashar motar Kawo, zai kwana 3 bai buga waƙa guda ɗaya ba. Insha Allah za mu tattauna da shi nan ba da daɗewa ba. To Esfawa, mun shakata mun kuma dawo, musamman wannan waƙa taka da muke sauraro ko kuma muka sa ɗazu, kusan ta farkon ta ce muka sa ɗazu ko ta biyun ta muka sa ɗazu, yanzu kuma sai muka sa ta farkon, sai muke kallon waƙar kamar labari ne. To shi wannan waƙa na da muka ji kamar labari ne, shin labarin tabbataccen labari ne ko ƙirƙirarren labari ne? Ya ita wannan waƙar take?
Tabbataccen labari ne. Ya faru.
Wato ko abin ya faru, ba wai ƙirƙirar shi aka yi ba. To na san mai sauraro ya ji zai ba kan shi amsa da kansa idan ya ji waƙar.
Ba ƙirƙira ba.
To alhamdulillah. To Esfa, ganin cewar musamman idan muka kalli yadda tsarin tafiyar ku yake na mawaka da 'yan fina-finan Hausa, tamkar uwa ɗaya uba ɗaya ne, amma sai dai muka gano ba haka ba ne. A uba ne dai ɗaya amma uwa kowa da tashi, duk da cewa zumuncin iyayen ya sa 'ya'yan ma baka gane ɗan wancan ɗaki da ɗan wancan ɗaki duk lokacin da ka shiga gida, sai dai in an nuna ma an ce wancan ɗan amarya ne, wancan ɗan uwar gida ne, sannan zaka gane ka kuma tabbatar. Shin za ka ga wasu mawaƙan bayan waƙar da suke aiwatarwa suna komawa kuma suna taɓawa da harkar fina-finai na Hausa, wasu kuma 'yan fina-finan Hausa za ka ga su ma suna taɓa harkar waƙa. Shin kai ta ɓangaren ka, shin kana taɓa harkar fina-finan Hausa ne ko kuwa a ka tsaya ɓangaren waƙa ka cokan ne?
Gaskiya iyaka na waƙa, bana yin.
Wato baka taɓa harkar fim.
Bana taɓa harkar fim.
To amma akwai sha'awar abin a nan gaba?
To ba mu san dai abin da gaban zai haifar ba. Amma a halin yanzu gaskiya waƙa kawai nake yi.
Ba sha'awa. Wato ba ma ka sha'awar fina-finan, kawai waƙar dai kawai nan ka tsaya.
Gaskiya.
Amma ƙila nan gaba shawara za ta iya canzawa a shiga cikin, amma to kana da alaƙa, kana da wata kyakkyawar alaƙa tsakaninka da 'yan fina-finan, ko dai kai kawai duk abin da ya shafi harkar fim ba ruwanka da shi, kawai sai dai maganar waƙa?
Ƙila nan gaba. Ina da kyakkyawan alaƙa da su sosai.
Wato kuna da alaƙa.
Eh, kamar yadda na gaya ma, akwai wasu da yawa a cikinsu wanda in muka haɗu sun san ni, na san su farin sani. Wasu ma ba su san ina waƙa ba.
Wato wasu ma ba su san kawai kana waƙa.
Eh, wata sabga ce daban ta haɗa mu.
To alhamdulillah, to akwai ƙorafe-ƙorafe da matsaloli da yawa da suka addabi ita wannan masana'anta taku ta waƙa, ga ire-iren su irin su satar fasaha, kamar yadda kuma mawaƙa mata suke ta ƙorafe-ƙorafe akan ku mawaƙa maza cewar kukan tauye musu haƙoƙinsu, ba kwa ba su dama su zage su ma su tabbata a mawaƙa, sai dai kullum amshi, kullum amshi. Bari mu ɗauki matsala ta farko tukuna, bari mu ɗauki matsala ta satar fasaha. Shin wani irin kallo kake ma mai satar fasaha? Shin shi mai satar fasaha yana cikakken mawaƙi ne ma tukunna? Sannan bayan in cikakken mawaƙi ne, shin yana da daraja ma a masana'antar ko kuma a idon duniya? Bayan haka, shin yana ɗaga darajar ita sana'ar waƙar? Wani irin kallo kake ma mai satar fasaha?
Eh to, ka san satar fasahan iri-iri ne. Ko ba haka ba, idan ka kalli rayuwar gaba ɗaya komai yawanci za ka ga kwaikwayo ne. Daga kwaikwayo in ka fara kwaikwayo kwaikwayo sai ka samu wata basira da za ka keɓe ka yi dasa taka daban ƙirƙira. Ban san ko ka fahimci me nake nufi ba.
Na fahimce ka, amma ni ma an ka fahimce ni, ai akwai wa'anda su kuma akwai kwayan a nan suke riga da wando. Duk abin da za su aiwatar da shi, duk waƙar da za su yi, za ka ji ba waƙar su bace ba. Wani lokacin ma hatta kiɗan da aka yi amfani da waƙar shi kanshi ba nasu ba ne ba. To ire-iren wa'annan mawaƙa wani irin kallo kake musu?
Okay.
Ba mamaki yanzu yau da a ce ni ina sha'awar waƙa ko kuma ni mawaƙi ne, ni ma sai in je duk waƙoƙin Ra'is in je in kira Washa ya buɗe mun, in san ma Washa na kunun gyaɗa a nan unguwar Sarki ya sha ya buɗe mun datar Ra'is In yi waƙa har takalamin shi ma kuma in riga shi in je in yi rijista a wannan hukuma ta Copyright Commission.
A gaskiya hakan Eh.
Kaga tun a nan na danna Ra'is kenan. In ya zo ma ya ce to ni ina da rijista, waƙoƙi ma nawa ne, dole Ra'is ba yadda zai da ni ya ƙyale ni. To ire-iren wa'annan waƙoƙi in ya matsa ma in ɗaure shi, saboda ni ina da rijista da gwamnati, shi bai da shi, kuma bayan na je waƙoƙin shi ne na kwafa kuma na riga shi kaiwa. Shin ya kake kallon mai satar fasaha?
Gaskiya bai dace ba, babu kyau kwata-kwata. Mutum ya yi abu ka zo ka saci abun shi sak da sunan kuma kai kai. Ƙila ma duniya ta san shi yayi, sannan kai kuma ka zo ka ƙara maimaitawa. Ai babu hikima a nan wurin.
To alhamdulillah, to idan muka ɗauki kuma waƙoƙi na siyasa, ka kan taɓa waƙar siyasa?
Sosai, ina waƙar siyasa.
Wato kana waƙar siyasa. To mun ji daɗi da ya zamanto kana waƙar siyasa. Akwai wasu mawaƙa na siyasa yanzu da suka bullo da wani sabon salo, sai shirin tauraron mawaƙa yake kallo shi ma wannan salo da suka bullo da shi kamar zidda masana'ar ta waƙa mutunci ne da kuma ƙasƙantar da ita. Yau za ka ga rayuwa ta zo, za ka ga mawaƙi ya je ya ɗauki wayar shi ta zamani ya yi browsing, sai ya browsing ɗin 'yan majalisu aƙalla guda 10 ko sanatoci guda 10, ya yi browsing ɗin wani ɗan takarar gwamnan wata jiha, sai ya je ya rubuta waƙoƙi duka kowane waƙa in yi na 'yan majalisa 10, na sanatoci 10, kowane sanata sai ya je kila wajen magi ya mai printing wannan ƙwara goma goma, sai ya cika jaga him, sai ya tafi Abuja. Idan ya je Abuja nan ma hanyar da zai ya shiga cikin majalisar ma bai da ita, wurin kwana bai da ita, bai da shi, bayan kuɗaɗen ma da ya sa aljihu ya tafi, kila marance ya tafi. Sannan idan ya je kai waƙa, ko da ya yi ido huɗu da shi wanda ya yi ma wannan waƙa bai san shi ba, kuma bai sa shi ya mashi waƙa ba, bai san wani wanda ya sa shi ba. Daga ƙarshe sai kaga kila bai samu karɓuwa ba. Idan ya dawo kuma ko Kaduna ko Kano ko ma Sokoto ko ma daga ina da ya fito ko kuma ko ma daga ina ta fito, sai ka je ta je ai na yi ma Sanata Ra'is waƙa, na je bai bani ko kwabo ba, saboda haka zan je in ma Sanata Ra'is waƙa ko in zage shi ko in ɓace shi. Shin ya kake kallon irin wa'annan masu wannan sana'a? Anya kana kallon suna neman mutuncin kansu ne kuma suna neman wannan sana'a mutuncin kansu ne, duk da cewa shi arziki nufi ne na Allah, kuma ya kamata in ka san darajar ka da darajar sana'a ka, ka tsaya a sa ka kamun kai?
Gaskiya hakan bai dace ba kwata-kwata. Babu yadda za a yi kawai kai browsing ɗin sunan mutum kawai ka fara ka je ka mai waƙa ba. Ƙila ma ka faɗo abubuwan da shi in ya ji ba wani aibunta shi kake kuma ka je kai mai kai tunanin kana so ya biya ka.
A taƙaice dai Babu wani mutunci kenan.
Gaskiya ba wani mutunci a ciki.
To alhamdulillah, ganin yadda lokaci ke ta hararen mu a gurguje, ya magana album, ina aka kwana?
Album Allah ya so ya yarda ina sa ran bayan babban sallah zan fidda album.
Wato ko an riga an yi shi, na kallo ne ko na saurare?
Na saurare ne, shi zan fara fitarwa.
To alhamdulillah, to ina ga lokaci ya da za mu fara karanto sakonnin masu sauraro a daidai wannan lokaci. Insha Allah za mu fara karantawa yanzu take ba tare da bata lokaci ba. Lambar wayar mu 07063897056. Kamar da muka gaya muku muna tattauna ne da S Power, kamar da muka gaya muku superstar kuma jajirtacce gawartacce a cikin ita wannan masana'anta. Mawaki na aure, mawaki na siyasa, mawaki kuma na soyayya. Domin da soyayyar ma ya fara gina waƙa. In ba mu manta aka ce da waƙar ka ta Sadiya. To alhamdulillah, to saƙon farko S Power yake cewa salam, shawara ta ga yan uwana mawaka, kar mu bari a dinga rarraba kawunan mu. Sako daga Lawal Yarima Kujama. To kaji shi ma mawaki ne yake baku shawara cewa da Allah mawaka kar ku bari a yi amfani da wata dama a rarraba kawunan ku. Sannan sai wannan saƙon na gaba yake cewa salamu haske tare da bako, muna yi wa bako fatan alkhairi. Sako daga ƙungiyar fasaha Artist Production ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Asian, suka ce suna maka fatan alkhairi. To kaji wannan sako, Wata ƙungiya ce su ma ta mawaka da ke nan a Bakwa suka ce suna maka fatan alkhairi.
Ina amsawa. Okay.
Sai sakonmu na gaba yake cewa salam, shin taurarin mawaka, ina ma taurarin mawaka fatan alkhairi a gare ku da fatan kuna lafiya. Ina ma bako barka da zuwa wannan gida mai albarka. Allah ya kara maku basira da fatan bako zai koma gida lafiya. Sako daga Awwal mai kalanzir dan Bushiya Kaduna. To shi ma ce yana maka fatan alkhairi daga nan dan Bushiya Kaduna.
Ina godiya.
Sai sakonmu na gaba yake cewa salam hasken waƙa, ina yi wa bako barka da zuwa. Tambaya ta ga bako, wani irin ƙoƙari yake yi wurin inganta harkarsa ta waƙa? Sannan menene abin da waƙa ta yi masa wanda ba zai taba mantawa da shi ba? Sako daga Jamil Yarima mai kayan wuta a yan kifi nan Rigasa. To kaji tambayar shi ta ce cewa da farko take cewa wani irin ƙoƙari kake yi wurin inganta sana'arka?
To, kamar yadda na faɗa a baya, gaskiya ni idan zan yi waƙa ina zaunawa ne in natsu sosai in rubuta.
To alhamdulillah, sannan tambayar shi ta biyu ke cewa wai me ba za ka taɓa mantawa da shi ba a cikin ita wannan sana'a da ya taɓa faruwa ƙila ko a gare ka ko ga wani ɗan uwanka abokin sana'ar ka? Akwai abubuwa da za ka iya gani wani ma ba kanka ba ne, kan wani ne, amma tana iya yiwu ba za ka taɓa mantawa ba.
Gaskiya akwai abubuwa da yawa wanda in na tuna ina jin daɗi sosai. Mafi kamar irin waƙoƙin da nake na siyasa haka ko na manyan mutane. Zan ga na je gani ga wanda mutumin da nake jin sunan shi ko in gan shi a TV yau gani a gaban shi.
Ga ka a gaban shi.
Eh, maybe a falon shi ma muna magana yana nuna godiyan shi da irin aikin da ya ji na
Jin daɗin shi. To alhamdulillah, wannan saƙon ya ce salam shirin taurarin mawaƙa, sunana Baban Gaje ofisa da ke Gubuci Road Line Planning Run About kasuwar Barci. A haske kai da ɗaukacin ma'aikatan DITV da Alheri Radio, ina muku fata alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Allah ya sa haka, amin. To Baban Gaje ofisa, muna maka fatan alkhairi tare da fatan za ka miƙa saƙon gaisuwar mu ga dukkanin al'ummar Tudun Wada masoyanmu, don mu ma masoyansu ne kamar yadda suke masoyan tasha Alheri Radio. Sai wannan saƙo yake cewa salam, sunana Khalifa Buruku, ina muku fata alkhairi. Tambaya ta da to magana album yake, shin ka taɓa yin album ne? To kaji ya ce wai ka taɓa yin album ne? Kamar wanda shi ka ce masha Allah ba da daɗewa ba album ɗin zai shiga kasuwa. Sai saƙonmu na ƙarshe wanda da shi za mu ƙarƙare saboda ƙarancin lokaci yake cewa salam hasken waƙa, da fatan baƙo ya zo lafiya. Tambaya ta shine a wani wuri za su iya samun waƙoƙinsa? Daga Murtala Action UMU Rigasa. To kaji ke cewa wai ya za a yi su samu waƙoƙinka? Ta wace hanya?
Sai dai kamar idan album ɗin ya fita haka za su iya samu, in dai ba kuma mutum yana buƙata direct a hannuna ba.
To alhamdulillah, saboda ƙarancin lokaci a gurguje, me zaka ce da masoya da suka saurare ka akalla kusan tsawon awa guda da kuma tasha Alheri Radio, me zaka ce da su?
To masoya na ina masu fatan alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara danƙon ƙauna.
To amin.
Sannan ina musu albishir da album ɗina da zai fita bayan babban sallah in sha Allahu.
To tasha Alheri Radio me zaka ce da ita?
Tashar Alheri Rediyo kuma muna mata fatan alkhairi, mu ma'abota sauraron ta ne ko da yaushe. Allah ya ƙara ɗaukaka ta.
To alhamdulillah, wasu daga ciki ba mu muhimmin karanta ba dama an maganar lambar waya ce, suka ce suna buƙatar lambar wayar S Power, me zaka ce?
Ok, to lamba ta shine 07059925050. 07059925050.
To alhamdulillah S Power, sai mu ce muna maka jinjina da fatan alkhairi da fatan za ka koma gida lami lafiya. To jama'a, saboda ƙarancin lokaci ina ga duka duka a nan ma kawo ƙarshen karkare shi wannan shiri kamar yadda kuka saba sauraren shi.
Godiya nake.
Godiya ta musamman ga Abdullahi Baban Husna Tila da ke mashigar hayan banki, sai Awal Aliyu GOC Immigration Headquarter da ke nan birnin Kaduna. Kamar yadda na faɗa maka, na ƙara faɗa da babban murya, na gagari immigration saboda ina da national identity card original new one, plastic one kuma ATM. So muna muku fata alkhairi. Ƙungiyar jarumai da gora na hayan banki muna muku fata alkhairi da cewa da GOC zai zo yau tsakar dare za a tantance 'yan ƙasa da wanda ba 'yan ƙasa ba a ofishin jarumai da gora. Saboda haka Ibrahim Meku sai ku shirya. A madadin shugaban shirin Suleiman Sani Muhammad, sai wanda ya sada mu da ku har kuka samu damar sauraron mu a daidai wannan lokaci, dan kwalisa wato Abdulsalam Musa, sai ne da na shirya na gabatar na jagoranci shirin Abdulrashid Abdullahi Hasken Waka nake cewa mu kasance da ku gobe Alhamis, Allah mai kowa mai komai ya nuna mana a daidai wannan lokacin.
Yau da gobe ai sai dai Allah, ba abin da baya karewa. Ni da fari sai na sa Allah kaliki gwani sarkin kyauta. Almaliku sarki na ko'ina shi kaɗai muke yi wa bauta. In ya baka to ai ya baka, babu wanda zai magorinta. Allah madaidaicin lamari na san haka tun daga yarinta.
Rayuwa tana sauyi sosai, masu hankali suka bambance. Yau da gobe ai sai dai Allah, ba abin da baya karewa.
Yau da gobe gonar Allah ce ta wuce mutum ya yi nomewa. Yau gare ka gobe ga wancan ne, rayuwa tana iya sauyawa. Wasu na hawa wasu na sauka, yanzu ne waɗansu suke zuwa. Ƙarni ake bayan ƙarni, sanya ilimin ka ka aunawa.
Rayuwa tana sauyi sosai, masu hankali suka bambance. Yau da gobe ai sai dai Allah, ba abin da baya karewa.
Mai abun faɗi shi za ya faɗi, Ce kama gaskiya, cika alkawari, rayuwar cikin ta kalilance. Istighfari da hailala da salatuka ai hanya ce wanda duk ya bi ta ya kuɓuta, maki haka ai zai susuce.
Rayuwa tana sauyi sosai, masu hankali suka bambance. Yau da gobe ai sai dai Allah, ba abin da baya ƙarewa.
Eh, wani ya biɗa kuma ya samu, sai ka tadda baya badawa, baya zakka, baya yin sadaka, yan uwansa kowa kokawa. Maganar hidima ta addini ko an biɗe shi baya badawa, sai ran da damar ta ƙwace sai ya ɗara kowa kokawa.